Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙarshen makirci. Lagos, Murtala Muhammad Airport. Su Azara sun yi zaman awa 8 da minti 44 a cikin jirgi kafin ya sauke su a filin jirgin Murtala Muhammad Airport na Lagos cikin tsakiyar dare. Sun sauka lafiya ba tare da wata matsala ba, an duba kayansu da komai. Haka suka fito daga airport ɗin suna jan trolley kansu. Sai kalle-kalle su Arif suke kamar ƙauyawa. Ummi kuwa sai ya tsine fuska take da nuna ƙyanƙyaminta. Wani mai taxi ne ya tsaya a gabansu. Abba ya ce masa ya kai su hotel mafi kusa. Haka suka shiga wuce da su wani hotel. Su Azara sai raba ido suke suna kallon mutane da suke kai komo kamar ba dare ba. Mamaki suke ta yi suna tambayar Abba, yana ba su amsa. Lagos gari ne da dare a gunsu tamkar rana ne. Kowa na ta hada-hada dan da yawan wasu su a dare suke cin kasuwarsu. Bayan sun isa hotel, Abba ya biya mai taxi. Da yake tun a Algeria ya riga ya yi canjin kuɗinsu na can zuwa naira. Suka shiga, ya biya masu ƙaton ɗaki guda ɗaya domin bai yarda ya kama wasu Azara nasu ba saboda ba su san gari ba, kuma zuwa safe za su kama hanyar Kaduna. Suna cikin ɗakin Azara da Arif suka faɗa wani ƙaton gado sai barci, babu zancen wanka ko cin abinci don sun yi ciye-ciye a cikin jirgin. Ummi ce ta shiga toilet da kayan da za ta sauya ta yi wanka. Ta sanya ash colour jallabiya ta fito. Kwanciya ta gefen Azra dan gadon zai masu su uku. Ko uffam bata ce wa Abba ba, shi dai da kallo ya bi ta dan ya ga take-takenta, ba zai kula ta ba su yi rikici. Zai ci gaba da lallaɓa ta ne tunda shi ne ya rabo ta da ƙasarsu. Sai ya tashi ya shiga toilet ya yi wanka tare da sanya farar jallabiya. Ya fito da alwala ya tayar da sallah nafila na godiyar Allah. Zuciyarsa cike da farin cikin kasancewarsa a cikin ƙasarsa. Sai kiran sallar farko ya kwanta bisa sallayar, ba jimawa ba bacci ya ɗauko shi. Washe gari Asabar. Ba sai sallar asbahi suka sake komawa bacci don ƙara huta gajiya. Sai misalin ƙarfe 11 suka tashi. Su Azaras duk sun yi wanka, suka yi breakfast da snacks da tea. Abba ya fita ya je ya biya masu kuɗin jirgi da zai kai su Kaduna. Ba jimawa ya dawo, wanka ya kuma yi, ya sanya wasu kaya farin Pakistan na maza, riga da wando. Shi ma Arif shigarsa kenan, sai dai nashi brown ne sanye da farar hula. Azra da Ummi kuma jallabiya suka sanya baƙaƙe masu kwalliya da ash ɗan zare. Sun yi rolling da gyalen kayan kamar yadda suke shiga a ƙasarsu. Suka gyara mazaunin kayansu, suka zage zip, suka fito a ɗakin zuwa wajen hotel ɗin. Mutane sai kallonsu suke kamar madubi saboda yanayinsu ya nuna cewa Larabawa ne, ga kuma shigarsu ya tabbatar da hakan. Abba ya miƙa key ɗin ɗakin da suka kwana suka nufi bakin gate. Taxi ya tare musu sai filin jirgin. Ba jimawa suka shiga, cikin minti 10 jirgin su ya ɗaga zuwa Kaduna. Kaduna. Mama Azumi ta dawo jiya ta tadda mummunan labari kamar yadda ta ce. Har kukan ɓacin rai ta yi akan Umar ya ci mata fuska, ya nuna cewa ita ba komai bace a gunsa kamar yadda ta ce. Da ɓacin rai ta kwana da nufin garin Allah na wayewa za ta dira a gidan ko shi ko ita. Sai misalin ƙarfe 5 rana ta samu zuwa gidan Abba. Tana shiga ta samu Abdul da Ammi suna hira. Fadila, Inna duk suna ɗaki. Imran yana ɗaki. Kwance tun dawowarsa sallar azahar. Abba kuma yana kasuwa. Mama Azumi ta kwaɗa sallama duk sai da su Inna suka jiyo muryarta. Mama Masifatu ta iso, cewar Fadila tana gyaran zaman ɗan kwalinta. Wa kenan kike nufi, cewar Inna. Mama Azumi mana. Inna, tashi mu je mu ji da me ta zo kuma. Sai suka rankayo zuwa falon. Su Ammi suka amsa mata sallamar fuskar sake. Ta ƙarasa falon ta nemi gurin zama tare da cire gyalenta ta aje a hannun kujera. Fadila suka ƙaraso suka samu gurin zama tare da gaishe da ita. Ta amsa fuska murtuke dan ganin Inna ya sa ta ji ɗaci a ranta. Kai Abdul, miƙo wa mamanku ruwa mai sanyi. Mama Azumi ta ɗaga mata hannu. Ba ƙishin ruwa ya kauro ni ba, na zo na yi Allah ya sanya alkhairi ne na auren bazata da kuka ƙulla jiya. Wallahi Hindatu kin bani mamaki. Bariki ya sauya miki hali. Na tabbatar wannan auren da sanya hannunki a ciki. Ban san baki ƙaunata da ahalina ba sai yau. Inda kina da mutunci ke mai hana Umaru ne ya ƙulla auren nan da bare wanda ba ku san asalinsa ba. Haba yaya Azumi, ya zaki ce haka dan Allah? Ki yi haƙuri ki fahimta. Allah ya riga ya haƙa wannan aure. Duk yadda muke so mu hana ba zai yiwu ba. Yi min shiru munafuka. Abdul ya yi saurin ɗago kai yana kallonta. Idonsa sun sauya kalar rashin mutunci. Ya kawo iya wuya sosai. Ami ta yi saurin cewa, kai tashi ka ba mu guri. Bar shi ya mar rashin kunyar da ya saba, dama ya sha a nono. Ke kuma Rabi kike kowa? To a hirɗinki da ni tsohuwar munafuka. Kin zo kin asirce ɗan uwana da iyalinsa ba sa ganin laifinku. To ni na fi ƙarfinki, kuma ki gaggauta sa ɗanki ya saki Fadila domin ba mu san asalin ku ba. Wa ma sani ko ɗan gaba da Fatiha ne. Salati duk suka ɗauka Ammi har da tafa hannu. Azumi, kar ki tunzura ni ki kai ni bango. Tun wuri ki daina sheganta min yaro dan da cikin sunna na haife shi. Ki iya bakinki, cewar Inna rai ɓace.
Inna, ki yi shiru don Allah, ko ma dai miye, mun ba mu Imran Fadila, ban ga wacce ta isa hanawa ba. Ami ta ce tana guntun murmushi. Ai bakin ku guda kuma wallahi dole in taku ce. Jini ba wasa ba, mutanen banza kawai. Ki gama surutan ki, aure dai ba fashi. Ami ta ce tana dariya don ƙara mata haushi. Nan take Fadila ta fara hararta, ta miƙe tsaye, ta kama ƙugu tana girgiza. Abubuwan sun motsa, tana son yin rashin mutunci. Nan da nan Mama Azumi ta shiga natsuwarta, ta yi gum, sai yanzu ta tuna da wancan ranar. Kai Abdul, kira yayan ku a ɗaki, cewar Inna. Da sauri ya miƙe ya isa ɗakin, minti 2 suka iso falon a tare. Imran ya bi su da kallo don duk ya ji hayaniyar da suke yi. Ya gaishe da mama, bata amsa ba, sai ya isa wurin Fadila. Kallo ɗaya ya mata, ta sakar masa murmushi, shi kuma ya ɗaure fuska. Me ya kawo ki? Ba na ja kunnen ki kar ki sake zuwa ki shiga lamarin da babu ruwanki ba? Maza ki kama hanya ki tafi. Ta yi farar ido ta yatsa ne fuska. In kuma na ƙi tafiya sai me? Ni ka bar ni na yi maganin wannan tsohuwar mara kishin kanta. Haka kawai ki zo ki azazzala wa mutane an ƙi a auri ɗan naki, ki duk abin da za ki yi. Ta ƙare magana tana murguɗa baki da fari da ido. Abin ya so ba mu Imran dariya, sai ya dake. Sami suna kallon ikon Allah. Ki dai wuce kafin in ƙona ki da ayar Allah. Ni kuma? To sai dai wata ba ni ba. Bata rufe baki ba ya so makaranto mata Alƙur'ani, sai ita ma ta ruɗe murya suka fara tare, yana yi tana yi, har sai da ya kai ƙasa a hankali ta yi shiru, can sai ta saki atishawa. Nan take Fadila ta asali ta dawo, sai ya cincibe ta ya yi ɗakin Abdullahi ita, ya kwantar da ita bisa gadonsu, ya kulle ƙofa. Za ta yi magana ya ɗaura hannunsa bisa bakinta. Shh, ki barci, ban son magana. Rufe ido kawai tai tana murmushi a ranta, haka nan ta tsinci kanta cikin farin ciki, a haka barci ya ɗauke ta. A falo kuwa duk shiru suka yi, Mama Azumi ta yi tsuru-tsuru kamar maƙaryaciya, sai Ami ce ta katse shirin. Yanzu yaya Azumi, a haka kike magana a maida auren Fahad da Fadila? Ki kalli halin da ke ciki, ke kanki kin san Fahad ba zai iya ba. Mu kanmu ba ma iya taɓuka komai sai Imran. Ko a haka Fahad ɗin zai zauna da ita yana tsoronta? Batun gaskiya, ki cire son zuciya a wannan lamarin. Gaskiya ne Hindatu, yanzu na ƙara fahimta. Ku yi haƙuri, ni ina wannan rikicin ne don zumunci. Umaru shine kawai ɗan uwana, kuma duk ba mu da yawan yara, ni biyu gare ni, ke uku. A ganina ta haɗa su aure zumunci ne, zumuncin mu zai ƙara ƙarfi. Daga yau na haƙura tun da an riga an ɗaura. Cewar Mama Azumi jiki a sanye, tana ƙara jinjina lamarin, domin yanzu hankalinta ya dawo jikinta, ta gane gaskiya. Shi aure nufin Allah ne, duk yadda muka so ba haka yake zuwa ba, sai Allah ya yadda yadda ya tsara. Addu'a kawai suke buƙata, cewar Inna. Ƙwarai kuwa, shi aure rai ne da shi, yayi Azumi, ba za mu taɓa jin haka don musguna miki ba. Dalilai da yawa suka sanya Alhaji ya haɗa su aure. Fatan mu dai Allah ya ba su zaman lafiya. Amin ya rabbi, ni ma ai na aje makaman yaƙi na. Kai Abdul, miƙo min ruwa. Hindatu, yaushe ne tarewar nata? Sai nan da wani lokaci in ya ƙare ginin gidansa. To Allah ya kai mu lafiya. Duk suka amsa da amin, sai kuma hira ta ɓarke a tsakaninsu. Kamar ba yanzu suka gama musayar magana ba, Abdul ya fita zuwa makaranta don suna da lectures ƙarfe 3. Nan suka ci gaba da hira kamar wani abu bai faru ba. Sahaba sun sauka Kaduna lafiya ƙalau. Ya tare musu taxi suka shiga da kayansu. Sa'azara sai yaba garin suke yi saboda ba su ga cikowar mutane kamar Lagos ba. Abba sai murmushi yake, zuciyarsa fal da farin ciki. Sai kallon hanya yake, komai ya sauya masa, ya gaza gane ina suka dosa. Gaba ɗaya garin ya mugun sauyawa, ba zai iya gane ko ina ba. Shekaru kusan 30 ba wasa ba ne, domin an samu sauye-sauyen abubuwa sosai. Mai taxi ne ya katse masa tunaninsa. Alhaji, ina zan sauke ku? ‘Yan majalisu ko unguwar Rimi? Ya ce cikin harshen Turanci, don a yadda ya gansu ya san da wuya su ji Hausa. Abba ya dariya ya mayar masa cikin harshen Hausa. Kai mu hotel mai kyau mafi kusa. In ba damuwa, in ka sauke mu za ka jira na kama wa iyalina ɗakin, sai ka kai ni gidan TV. In na ƙare abin da zan yi sai ka dawo da ni. Da mamakin mai taxi ya wangale baki yana kallon Abba. Alhaji, ashe kana jin Hausa? Wallahi yanayin ku ne ya nuna ba 'yan ƙasar mu ba, shi yasa ne maka da Turanci. Ai ko ni kaɗai ne ke jin Hausa don nan ƙasa ta ce. Ya ba shi amsa yana murmushi. A da Abba baƙi ne, amma saboda sauyin wuri tare da sauyin abinci ya sa fatarsa ta yi ja da sheƙi. Sannan jikinsa ya kuɓul-kuɓul kamar kazar agaric. Hutu ya nuna sosai da kwanciyar hankali a jikinsa, sai dai tsantsar kamarsa da Imran ya fito sosai, kamar an tsaga kara, hasken fatar ce ya bambanta, don shi Imran fatar Inna Rabi ya ɗauko, fara ce sosai tana da haske, saɓanin Abba da fatarsa ta yi ja, sannan kamar su ɗaya da Dadi, sai dai shi Dadi yana nan a bakinsa bai sauya ba, shi yasa mutane da dama suka fi danganta Imran da ɗan Dadi ne, saɓanin Nura, saboda shi mominsa ya biyo bai yi kama da Dadi sosai ba.
Mai taxi bai dare su a ko ina ba sai Arewa Hotel. Suka sauka da kayansu suka shiga ciki. Abba ya biya musu a babban ɗakin, ya musu odar abinci wanda za su iya ci. Sai ya fito ya samu mai taxi ya shiga don zuwa gidan TV ya aiwatar da abin da ke ransa. Abba suna isa gidan ƙaramar Ƙarama TV sai ya sauka ya shiga ciki. Mai taxi ya gyara fakin don zaman jiransa. Yau kakarsa ta yanke saƙa tunda Allah ya gama shi da Abba Sa'id. Abba Sa'id aljihunsa zai yi nauyi fiye da kullum. Abba ya samu wasu ma'aikata ya tambaye su shugaban gidan TV. Ɗaya daga ciki ya tabbatar masa da baya nan sai dai mataimakinsa. Nan ya roƙa da su sada shi da ofishinsa. Abba yana shiga ya same shi zaune yana aiki a na'ura mai ƙwaƙwalwa. Alhaji Ibrahim ya ɗago kai tare da amsa sallamar Abba ya nuna masa kujerar da ke kallonsa da ya zauna. Abba ya zauna yana mai miƙa masa hannu suka gaisa. Sai ya shiga jero masa bayani akan abin da ya kawo shi. Sunana Alhaji Sa'id Ubale. Na zo nan domin na yi cigiyar 'yan uwana da suke zaune a nan Kaduna. Sakamakon ban san inda suke da zama ba yanzu. Alhaji Ibrahim ya cire tabaran idonsa. Kana son a yi sanarwa ne ko kuma kai ne za ka yi magana a nuna ka a TV? Eh, ni nake so a nuna tare da yin wasu bayanai yadda za su gane ni ko kuma wanda ya san su in ya gani ya isar da saƙona gare su. Zai kai shekara nawa rabonka da nan wanda ya jawo har ba za ka iya gane inda suke ba? Kimanin shekara 30 bana ƙasar nan, kaga an samu sauye-sauyen abubuwa da yawa, sannan kuma bana tunanin duk suna raye. Don Allah ka taimaka ku nuna ni a gidan TV, insha Allah ko nawa ne zan biya. Alhaji Ibrahim ya jinjina lamarin ya kuma tabbatar da muddin aka samu dangin Abba lalle zai ƙara fito da gidan TV su. Kuma shirin zai samu muhalli ga duk wanda yake neman wani nasa zai so ya sanar, za su samu kuɗi ta wannan hanyar. Duk wannan tunanin ya yi shi ne cikin daƙiƙu 60 sai ya sauke ajiyar zuciya. Babu damuwa, za mu yi maka abin da kake so insha Allah. Yanzu mu je na kai ka inda za ka biya kuɗi, sai na sanya ka a shirya komai yadda za a nuna ka a TV kai tsaye kamar yadda ka buƙata. Abba cikin farin ciki ya yi masa godiya suka fito tare da aiwatar da komai cikin ƙanƙanin lokaci. Abba ne zaune a wani ɗaki ƙayatacce da suka tanadar don gudanar da wasu shirye-shiryensu. Kayan aiki ne ga su nan birjik a ciki, ga ma'aikatan su nan suna ta kai komo. Nan take aka tsaida da kyamara akan wanda zai gabatar da shirin ya soma magana. Assalamu alaikum. Yau ga mu a cikin wani sabon shirin sanarwa da ɗumi-ɗumi da zan gabatar kai tsaye daga Ƙarama TV, wanda ni Abdulsamad zan gabatar da shi. Kamar yadda kuka sani, muna nuna sanarwar ɗaurin aure ko bikin suna ko murnar zagayowar haihuwa ko kuma wani event. To a wannan karan lamarin ya sha bamban da sauran, domin wani bawan Allah ne ya zo da kansa zai yi sanarwa, don haka ku biyo ni cikin shirin sanarwa da ɗumi-ɗumi kai tsaye na takaitaccen lokaci. Sai aka juya kyamarar kan Abba Sa'id ya masa umarni da Alhaji bismillah. Assalamu alaikum. Sunana Alhaji Sa'id Ubale, ina cigiyar iyalina da ɗan uwana wanda na rabu da su shekaru masu tsayi. Sunan matata Rabi'atu Ahmad, na tafi na bar tana fama da cutar kurumta. Sai ɗana Imran wanda na tafi na bar shi yana ƙarami sosai. Sai ɗan uwana Alhaji Murtala Ubale babban ɗan kasuwa ne wanda yake da shaguna a cikin kasuwar Barci da kuma cikin gari kasuwa. Yana da mata sunanta Habiba sai ɗansu Nuruddin. Asalin mu mutanen Maiduguri ne, zama ya kawo ɗan uwana Kaduna. Daga bisani ya ɗauko ni muka ci gaba da zama tare. Ba zan iya sanin takamaiman abin da ya sa na bar gida ba wanda na ga kaina a ƙasar Najeriya a can na yi rayuwa mai tsayi. A 'yan kwanakin da suka gabata ne hankalina da tunanina ya dawo zuwa ƙasar mu Najeriya. Don Allah, duk wanda ya waye su ku taimaka ku sada ni da ɗan gida da dangina ko kuma ku in ku ahalina kun gani ku taimaka ku zo gare ni. Rabi'atu, Allah ya sa kina raye, ga mijinki Sa'id ya dawo gare ki. Allah ya sa ina da rabon sake ganin ku. Sai ya ƙare maganar cikin kuka yana matsar ƙwalla. Aka mai da kyamarar kan mai gabatar da shirin. Muna roƙon duk wanda ya samu wannan labari kuma ya san inda wa'annan bayan Allah suke da ku tuntuɓe mu a wannan namba. Sai ya karanto namba tare da rufe shirin. Alhaji Ibrahim ya dafa kafaɗar Abba. Ka zama mai dauriya ka dage da addu'a duk da na san abu ne mai girma. Insha Allah za ka gansu don a yanzu haka mutane sun gani kuma za mu yi ta nunawa har sai mun samu labarin ganin su. Abba ya musu godiya ya ba su lambar wayarsa da su sanar masa in an samu labarin wani abu. Suka amsa ya musu sallama ya wuce. Ya samu mai taxi ya maida shi hotel ɗin ya sallame shi da kuɗi masu tsoka. Fadila ta yi barci sosai sai bayan sallar la'asar ta farka Imran baya ɗakin. Miƙewa ta tana miƙa da hamma sai ta zuro ƙafarta ta sauka daga gadon ta fito falo. Mama Azumi ta wuce tun ɗazu, Inna ce kawai a falon tana yankar alayyahun miya. Da murmushi a fuskarta ta kalli Fadila. Har kin tashi da fatan jikin ya warware. Da sauƙi Inna, bari na watsa ruwa don jikina ba daɗi, ta ce a kunyace. Maza ki yi ki zo ki ci abinci. Da to ta amsa ta wuce ɗaki tana shiga ta faɗa toilet. Wanka ta yi sosai da ruwa mai zafi. Bayan ta kammala ta fito ta shirya cikin doguwar rigar shadda maroon colour. Ya sha aiki da baƙin zare da milik.
Sallah ta gabatar, kana ta ɗauki wayarta tana shirin fita kiran Imran ya shigo. Kamar ba za ta ɗauka ba, ta kara a kunne. Kin tashi lafiya, ya jikin? Da sauƙi, masha Allah. In kin gama abin da kike yi ki fito, ina jiran ki a bakin gate. Za ki raka ni wani wuri. Jim ta yi kafin ta bashi amsa. Ni dai ba za ni ba, ka je kawai. What? Ya ce da ƙarfi. Sai ta kashe wayar tana turo baki. Daga ɗaura aure sai kuma ka nemi takura min, to babu inda za ni, ta ce a ranta. Sai ta fito falo ta tadda Ammi zaune, Inna tana kicin.
To masu saurare, a nan za mu dakata, amma kafin nan muna ƙara tunatar da ku da ku danna mana subscribe da liking da sharing kana da comment.